A cikin labaran za ku ji cewa kamfanin PCL ya ce a gobe Laraba ne za a kawo ƙarshen layukan mai da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan. Babban bankin ƙasa ya dakatar da masu hada-hadar kuɗi ta hanyar Opay, Moniepoint da sauransu daga shiga sabbin kwastomomi. Jami'ar Benin ta dakatar da ayyukan ƙungiyar ɗalibai da ke cikin jami'ar. Da ƙetare kuwa, shugaba Ruto ya kira na musamman yayin da ambaliyar ruwa ta kashe mutane 170. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa. Yau da muna Talata, 21 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta, daidai kenan da 30 ga watan Afrilu shekarar 2024. Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya fara sauke litan mai miliyan 240 na man fetur yayin da yake ƙara ƙaimi wajen magance matsalar ƙarancin man fetur a faɗin ƙasar nan. Bayanan na nuni da cewa lita miliyan 240 na man fetur da aka shigo da su ƙasar nan an shigo da su ne ta jiragen ruwa guda biyar waɗanda aka sauke a rumbuna biyar a ranar Litinin. Babban jami'in shiyar kudu maso yamma na hukumar kula da man fetur ta Najeriya, Ayo Cardoso, ya tabbatar wa manema labarai haka. Yayin da kamfanin man NNPC ya fara sauke man fetur, gidajen mai suna sayar da man akan farashin naira 800 kan kowace lita a wurare daban-daban, yayin da ake sayar da man wato kusan 60,000 kowane galan a kasuwar 'yan bumburutu a nan Kano. Nan kuwa, hukumar kula da kamfanonin man fetur ta ƙasa ta ce za a kammala aikin gyaran kamfanin matatar man fetur na Kaduna a ƙarshen shekarar 2024 bayan shafe shekaru ana rufewa saboda rashin kulawa. Manajan daraktan hukumar, Mustapha Sugungun, shine ya bayyana haka a ranar Litinin a yayin ziyarar sa ido a matatar man da 'yan majalisar dattijai a ƙarƙashin jagorancin Sanata Ifeanyi Uba suka kai matatar. Sugungun ya bayyana cewa matatar mai mai ganga 110,000 a kowace rana za ta fara samar da kashi 60 cikin 100 nan da ƙarshen shekarar da muke ciki, yayin da za a fara samar da cikakken man a gaba. Ya kuma bayyana cewa aikin gyaran, wanda a halin yanzu ya kai kashi 40 a cikin 100, ana sa ran kammala aikin cikin wa'adin da aka ƙayyade. To nan kuwa, kamfanin man fetur na ƙasa ya tabbatar da wa 'yan Najeriya cewa za a kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur da layukan da ake fama da su a gobe Laraba, 1 ga watan Mayu. Mr. Femi Sone, babban jami'in sadarwa na hukumar, ya ce zantawa lokacin da yake zantawa da kamfanin dillancin labarai yau a Lagos. Ya ce kamfanin a halin yanzu yana samar da man da ya wuce lita biliyan 1.5 wanda zai iya ɗaukar akalla kwanaki 30. Haka zalika, Mr. Ahmad Fashola, mataimakin shugaban ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta ƙasa, ya bayyana cewa za a samu sauƙin layukan da ake yi a Lagos da Ogun a cikin wannan mako. To nan kuwa, babban bankin ƙasa ya dakatar da masu hada-hadar kuɗi ta hanyar POS da suka hada da kamfanonin Opay da PalmPay da kuma bankin Kuda da Moniepoint daga shiga, wato daga samar da sabbin kwastomomi. Wata majiya a bankin wacce ta tabbatar da faruwar lamarin ta ce babu wata ci gaba da babban bankin ya bayar dangane da haka. An bayar da rahoton cewa kamfanonin da abin ya shafa suna da asusun da ake amfani da su wajen yin mu'amalar musayan kuɗi ta haramtacciyar hanya. Mai shari'a Emeka Nwite na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya baiwa hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC umarnin wucin gadi na rufe asusun banki guda 1,146. Asusun na ɗaiɗaikun mutane ne da kamfanonin da ake bincike kan laifukan da suka shafi mu'amalar da ba a ba da izini ba, da musayar kuɗaɗen waje da kuma halatta kuɗaɗen haram da ba da tallafi ga 'yan ta'adda. Alƙalin ya bayar da wannan umarni ne da a daskarar da asusun har sai an kammala bincike akan al'amarin. Ya kuma ci gaba da cewa akwai buƙatar a adana kuɗaɗen a cikin asusun ajiyar banki da aka gano har sai an kammala bincike a kuma gurfanar da su a gaban kuliya. Hukumar JAMB ta ce ba za ta bayyana sunan wanda ya samu maki mafi girma a jarabawar UTME ta shekarar 2024 ba.
Magatakarda na hukumar JAMB, Farfesa Ishaq Oloyede, shine ya bayyana haka a lokacin da yake sanar da fitar da sakamakon jarabawar UTME na shekarar 2024 a ranar Litinin. Ya ce hukumar ba za ta bayyana wanda ya fi samun maki a bana ba domin kaucewa maimaita takaddamar ɗaliban nan Mmesoma da ake zargi da arin gizon maki. Idan dai za a iya tunawa, a shekarar 2023 ne ɗalibar 'yar shekara 19 Mmesoma Ejikeme ta karya yawan, wato ta ƙara yawan sakamakon na UTME daga 249 zuwa 362 domin samun matsayin wadda tafi kowa yawan maki a jarabawar. Ejikeme ta yi amfani da sakamakon wajen samun tallafin karatu na naira miliyan 3 daga kamfanin Innoson Motors kafin hukumar jarabawar ta fallasa wannan batu. To nan kuwa, hukumar gudanarwar jami'ar Benin ta dakatar da ƙungiyar ɗalibai na makarantar har zuwa wani lokaci. Magatakardar jami'ar, Mr. Ademola Bobola, a wata wasiƙa da ya aiki wa jami'ar a yau a Benin, ya sanar da matakin da aka ɗauka akan wannan ƙungiya. Ƙungiyar dai ta ce dakatarwar na da nasaba da lamarin da ya faru a babban ɗakin taro na jami'ar a ranar 12 ga watan Afrilu, wanda ya kawo cikas ga wata tattaunawa da ɗan takarar gwamnan jihar Edo na jam'iyyar Labour, Olumide Akpata. An bayyana cewa ɗaliban sun nuna rashin ɗa'a a wannan taro, kuma yayin da ake gudanarwa sun yi wa da dama daga cikin ma'aikata da suka hada da ƙungiyar malaman jami'o'i musgunawa, yayin da ake zargin an daki wasu daga cikin su. Bayan afkuwar wannan lamari ne mahukuntan jami'ar suka kafa wani kwamitin bincike domin gudanar da bincike akan al'amarin da nufin zakulo waɗanda suka aikata wannan laifi. To nan kuwa, wata ɗaliba 'yar aji huɗu na jami'ar Abuja, Murjanatu Zubairu, wacce aka bayyana ɓacewarta a ranar Juma'a, ta mutu a wani hatsarin mota da ta ritsa da su akan hanyar Lube a filin jirgin sama na Abuja. Zubairu ɗalibar sashen ilimin fasaha ne da ke jami'ar, ta bar gida zuwa makaranta a ranar Juma'a, amma ranar Litinin ba a san inda take ba. Da yake tabbatar da rasuwar nata ta jaridar Daily Trust ta wayar tarho da yammacin ranar Litinin, kawunta Zubairu Yuwiti, wanda kuma tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Kwali ne na babban birnin tarayya Abuja, ya ce iyalanta sun tabbatar da cewa ta rasu ne a wani hadari a ranar Juma'a da ta gabata. Shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, Alhaji Faruku Musa Enabo, ya bayyana cewa za a fara jigilar maniyyatan jihar daga ranar 15 ga watan Mayu. Hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON da hukumar kula da filayen jiragen sama da kuma hukumar kula da sararin sama ta ƙasa sun yi alƙawarin amfani da filin jirgin Ahmadu Bello da ke birnin Kebbi domin gudanar da aikin hajjin shekarar 2024. Babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Kebbi, Ahmad Idris, a lokacin da yake sanar da haka a safiyar yau, ya bayyana cewa jirgin na farko zai ƙunshi maniyata 423 daga ƙananan hukumomin Jega da Arewa da suka hada da jami'ai. Yayin da jirgi na biyu kuma zai kai wani jerin mahajjata guda 423 daga ƙananan hukumomin Argungu da Dandi da kuma jami'ai. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na sada zumunta, Facebook da kuma WhatsApp. To madalla, yanzu kuwa labaran zai dora. Daga ƙetare kuwa, a safiyar yau ne shugaban ƙasa William Ruto zai jagoranci wani taro na musamman na majalisar zartaswa domin tattauna matsalar ambaliyar ruwa a ƙasar. Ambaliyar ruwa dai ta kashe kusan mutane 170 a cikin wannan wata da ya gabata, in ji Isaac Mwaura, kakakin ƙasar. A safiyar jiya ne Litinin aka tabbatar da mutuwar mutane kusan 45 a lokacin da aka kwashe ƙauyukansu kusa da Maimanu a birnin Nairobi. To sai dai kuma ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Kenya ta ce adadin ya zarta haka, inda ake sa ran akalla mutane 50 ne suka rasa rayukansu. Shugaba Ruto ya shaida manema labarai aikinsa na farko shine tabbatar da cewa yankunan da abin ya shafa sun samu abin da suke buƙata kafin ya yi la'akari da ayyana ambaliyar ruwa matsayin bala'i. Ba sauran sassan duniya kuwa, masu gabatar da kara na gwamnatin Amurka sun yi kira da a tura tsohon shugaban wato 'yan canji na Binance gidan yari lokacin da ya bayyana yau, wato da ya bayyana domin yanke masa hukunci kan zarge-zargen da aka masa na halasta kuɗaɗen haram. A ƙasar Canada, ya yi murabus ne daga mukamin nasa Zewde ya amsa laifin na keta dokokin Amurka na haramtattun kuɗaɗe, kuma ya amince a watan Fabrairu, inda ya bayyana dala biliyan 4.3 domin sasanta tuhume-tuhumen. Masu gabatar da ƙara na son alkali ya sanya Zewde ya biya tarar dala miliyan 50, sannan kuma ya shafe shekaru 3 a gidan yari saboda wani laifi da yakan haifar da haka, a cewar wani mai ƙara a gaban kotu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, ma'aikatan sufurin jiragen sama na Najeriya sun bayyana damuwarsu game da tsaron lafiyarsu sakamakon barkewar gobara a filin jirgin saman Murtala Muhammad. Shugaban ƙungiyar kan harkokin sufurin jiragen sama na ƙasa, Kabiru Gusau, shi ne ya bayyana haka a taron wakilan ƙungiyar na ƙasa karo na biyu da aka yi a Kano. Gusau da sauran ma'aikata a taron sun kuma goyi bayan kiran da aka yi da nazartar mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC, Comrade Joe Ajaero, ya bayyana damuwarsa kan gobar da ta ɓarke a tashar Murtala Muhammad, yana mai jaddada buƙatar kare lafiyar ma'aikata da kuma fasinjoji.